Amma ba da 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gashi Ubangiji subhanahu wata'ala ya sake dawowa da mu a wannan masallaci na Sarki Mai Kayan Gini, wanda yake kan titin Tsohon Gidan Duwan a wannan birni na Konni, inda muke ci gaba da karatun littafin Khuluqul Mu'mini, littafin da yake karantar da mu mafi kyawawan ɗabi'o'in da ya kamata a ce kowane musulmi ya ɗabi'antu da su. Allah ka samu dace. Yau muna 17 ko 18 ga Rabi'un al-akhira ko Rabi'un al-akhir ko Rabi'un al-thani, jiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan tara miladiya ta Nabi Isa dan Maryam, kamar da suke cewa shekara 2025. Har yanzu muna cikin kyakkyawar ɗabi'a ta 15, ash-shaja'a, jaruntaka. Mun yi karatu dangane da ita tun daga ma'anarta har zuwa misalai na wasu jarumai da aka yi wanda suka nuna bajinta da jaruntaka a cikin wannan addini namu na musulunci domin su ciyar da shi a gaba. To kuma har yanzu muna kan misallansu insha Allah. Ga wani misali malam ya kawo muna, shayi na 231 nan ne ko? Yawwa, malam ya ce batalatu ajnadin ko ajnadain. Ina ganin duk an wasalce, akwai waɗanda sun ka kira wurin ajnadain, akwai waɗanda sun ka kira shi ajnadin, amma an fi kiransa ajnadin. Batala, za a ba da labarin wata jaruma ce ta nuna jaruntakarta a yankin da ake kira ajnadin ko ajnadain kamar yadda mun kace. Wannan jaruma sunanta Ummu Hakim bintul Harith, Ummu Hakim bintul Harith. Ga kissata, mali ya ce wala na sami la'an, yanzu ya kamata mu tsaya mu yi saurare li batala, ga wata jaruma min batalati tadhiya wal jihadi was sabri, daga cikin jarumai mata waɗanda sun ka nuna sadaukar da kai da kuma jihadi da kuma dauriya da haƙuri. Taqulul batala, da kanta wannan jaruma take ba mu labarinta, tana cewa kana mimman jurriha fi ma'arikatil ajnadin ma'ar rum as-sahabiyyul jalil Aban ibn Sa'id ibn al-As. Kana mimman juriha, juriha ko na gani haka ne, kana mimman juriha, yana daga cikin waɗanda aka yi wa miki fi ma'arakati ajnadin, a yaƙin da an kai a yankin da ake kira Ajnadin ma'ar Rum, wanda musulmi suka yi taho mu gama tare da Rumawa, kahiran Rumawa a wancan lokaci. To cikin waɗanda aka yi wa miki akwai as-sahabiyul jalil, wannan babban sahabin da ake kira Abanu ibn Sa'id ibn al-As, Abanu dan Sa'id dan As. Asabathu nashaba, kibiya ta same shi, an halbo kibiya sai ta same shi. Kanat masmuma, wannan kibiyar tana ɗauke da dahi. Fa hassa, na ganin haka ne ba fa hasana ba, fa hassa bilahi bisammi fi badnihi, sai ya ji zahin wutar dahi a cikin jikinsa. Fata akhara, sai ya yi jinkiri, ba magana zuwa yaƙi. Wannan kibiyar ta dakatar da shi daga zuwa yaƙi, sai ya zauna. Wa hamalahu ikhwanuhu, yan uwansa sojoji da suke tare da shi sai suka ɗauke shi tunda bai da lahiya a yanzu. Ila an atau bihi ila al-ma'askar, sai da suka zo da sansanin makiya, sansanin mayaka. Yana nan suna jiya shi. Thumma lamisathu yadu shahada fa awsalatu ila aljanna. Thumma lamisathu yadu shahada, sai hannun shahada ta shahe shi, ma'ana sai ya mutu yayi shahada. Fa awsalatu ila aljanna, wannan shahadar ta kai shi aljanna insha Allah. A taƙaice dai ya rasu. Wa kanat zawjatuhu bintu ammihi, dama matarsa yana tare da ita, diyar baffansa ce. Wa kana qad tazawwajaha bi Ajnadin, a nan Ajnadin ya aure ta, kenan suna da alaka da mutanen garin. Wa kanat qaribatul ahdi bil irsi, amarya ce, Shine ma'anat, wato bata daɗe da angwancewa gidan mijinta ba, tana cikin amarcinta. Walam yakun al-khidabu dhahaba min yadiha, lalle ma bai gama barin hannunta ba. An fahimta ko? Walal itru min ra'siha, turaren da ake zuba ma amarya da kai bai gama barin kanta ba, tana cikin ƙanshinta na turare. Wannan al'ada ce da dadda tun daga cikin Larabawa har zuwa gare mu, mu musulmin Afirka, musamman Hausawa. Amma yanzu an rikita al'adar, an yi jiwa da ita. Da in za a kai amarya, masha Allah, wato daga lokacin da aka ce an wanke wannan amaryar, kamar yadda muke cewa ga al'adar mu an sa ta lalle, to tana cikin wannan lalle. A da sai ta yi sati 2 cikin lalle, ba abin da ake mata illa a yi ƙoƙarin gyara mata jikinta, ana ƙansashe ta, ana mata wanka da ruwan lalle, sannan ana koya mata ababen addini. Duk da dai akwai ƙarancin addinin a wancan lokaci, aka iske wasu dattawa ne waɗanda su ma ba su gama sanin addinin ba. To amma dai a hakan suke ƙoƙarin koya mata abin da Allah ya so a koya mata a wannan lokaci. To haka hat a kai ta an inda angonta, ɗakin mijinta. Ɗakin amarya a shekarun baya za ka ga ya ɗauki dogon lokaci, sati ɗaya, sati 2, sati 3 yana ta kanshi. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Amma yanzu ha ina, duk an yi jiwa da wannan al'adar. Amaryar da za a kai a gobe, a yau za ka ganta a titi. A gobe za a kai ta, amma a yau za ka ganta a titi. Kai balma yinin da ake bikinta tana nan bakin titi tana yawo. Kuma in an jima za a kai ta ɗakin miji, saboda wai an waye, an ci gaba. Ina amfanin wannan wayewa? An kai ma amarya da ƙazni. Allah ya sauwake. To shine wannan jarumar tamu Ummu Hakim bintul Harith, an kashe mijinta a lokacin tana amarya, kuma a wurin yaƙi aka yi auren. Walam yakunil khidabu, lallan da yake a hannunta ko a ƙafafunta, a hannunta kenan ko, bai zamo ba, zahaba min yadiha, ya tahi ya bar hannunta. Da ka ganta kaga amarya. Walil itru min rasiha, haka wato turaren da ake zuba ma amarya, in ka ji kanta ga sabon kitso ga ƙanshi, har yanzu kan yana ƙanshi. Wa kanat minal mutarajjilatil bazilat, dama ita amaryar tana daga cikin mace ko mata masu kaman maza, albazilat, waɗanda in sun tasan mu buƙata sai sun biya abis. Min ahli baiti shaja'a, ta zo ne daga gidan jarumai, gidan jaruntaka, wal bara'a, da ƙwarewa. Falamma sami'at bi mauti ba'aliha, da ta ji labarin mutuwar mijinta, a tatku, sai ta zo inda an kace gagawarsa can an kashe. Ta ta'athar, tana tahiya tana tuntube, fi adhyaliha, a cikin jelar zananta ko rigarta, da sauri take tafiya. Ila an waqa'at alaihi, sai ta tazo magawar tashi ta kwada bisa gawar. Falamma nazaratu, yayin da ta kalli angon nata gashi a kashe, arna sun kashe shi, sabarat, sai ta yi haƙuri, wahtasabat, ta nemi Allah ya ba ta lada akan wannan musiba. Kuma haka ake buƙata. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Duk lokacin da musiba ta same ka ta rashin wani naka ko rashin wani abu mai kima da kake jin daɗin shi, to san akai ka daure, ka yi haƙuri, ka nemi Allah ya baka lada, ka faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Walam yusma minha ghairu qawliha, ba a ji daga bakinta ba, ma'ana ba wata kalima da aka ji bakinta ya faɗa sai fa maganar da aka ji ta ce hanata bima u'tita wa madaita ila jawari rabbika alladhi jama'a bainana thumma farraqa. In ji kalmomin da ta faɗa, ta ce hanata bima u'tita, kayi marhaba da abin da Allah ya baka na shahada, wa madaita ila jawari rabbika, ka shuɗe ka tafi Zuwa ga maƙwabtaka da Ubangijinka. Tana masa fatan shiga aljanna kenan. Allazi jama'a bainana, ubangijin da ya hada tsakaninmu, ya zaɓe ni a matsayin matarka, thumma farraqa, sannan ubangijin ya raba tsakaninmu ba tare da saki ba, a'a, sanadiyar an kashe ka a wurin yaƙi. Tace wala ashhadanna hatta ulhaqa bik, na rantsi da Allah sai na yi jihadi har Allah ya haɗa ni da kai. Fa inni la mutashawwiqatun ilaika, ni ɗin nan mai begen haɗuwa ne zuwa gare ka. Haramun alayya an yamassani ba'daka ahadun, na hana ma kaina, haramun ne a kaina wani ɗa namiji ya shafi fatan jikina bayan na gama aurenka. Ma'ana ba za ta taɓa aure ba sai ta yi shahada, Allah ya haɗa ta da mijinta. Dama haka ne, haka malamai suka yi bayani, idan wato kana auren mace sai kan mutu bata yi aure ba, to Allah zai haɗa ka aure da ita inda duk kun shiga aljanna. In kuma ta yi auren, yaya tawashi? Na'am, mijin da ta mutu tare da shi. An gane ku? Amma abin mamaki, ba kowa yake son Allah ya haɗa shi aljanna da matarsa ta duniya ba. Ƙwarai kuwa. Ina kallon wani comedy, wai shi zai sallar ƙiyamun laili, ƙiyamun laili, ya shimfiɗa da ruma wannan sallaya, sai ya kunna wa'azi. To cikin wa'azin ake cewa duk wanda yake ƙiyamun laili Allah zai haɗa shi da matarsa ta duniya a cikin aljanna. Sai ya kakkaɓe da ruma ya ce ya fasa, wanda baya son Allah ya haɗa shi da matar, saboda ja'ira ce muguwa. Ana samun waɗanda suna zaune da matan nasu ne da duniya, ko dai saboda 'ya'yan da Allah ya azurta su da su, ko kuma saboda su yi haƙuri Allah ya ba su lada. Amma musiba ce, alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kullum wannan kalma suke maimaitawa. Ko kuma suna hankuri da su domin su ma suna da 'ya'ya mata, suna son waɗanda suka aure su su yi haƙuri da su, da wasu dai dalilai masu kama da wannan, ko kuma mutuncin iyayensu shi yasa ake zaune da su, amma ba don halinsu ba, ba su da kirki. Allah Ubangiji ya muna kariya. Ta ce haramun alayya an yamassani ya ba'daka ahadun, haramun ne gare ni wani ɗa namiji ya shafe ni bayan ka. Wa inni qad habastu nafsi fi sabilillahi, ni zan adina kaina, ba zan yi aure ba, ba dan komi ba sai domin in zama soja cikin sojojin da za su daga addinin Allah su kai shi a gaba. Asa an ulhaka bika, inni wannan akwai fatan Allah ya haɗa ni da kai. Ji soyayya ta gaskiya. Wa arju an yakuna dhalika ajilan, kuma ina fatan wannan ya kasance da sauri sauri. Thumma hufira lahu, bayan ta gama bankwana da gawan mijinta da aka kashe wurin jihadi, sai aka tona masa rami, wa rufina makanahu, aka turbude shi a wurin shi, ma'ana aka yi masa janaza kamar yadda addinin musulunci ya tanada. Wa salla alaihi Khalid ibn al-Walid, Khalid dan Walid shi masa salla radiyallahu anhu, Allah ya dare shi. Falamma ghuyyiba fi turabi, yayin da aka turbude shi a cikin ƙasa, lam takif ala qabrihi duna an atat ila salahihi, bata yi wata wata ba, bata tsaya akan kabarin shi ba, nan take ta je ta ɗauki makaminsa, walahiqat bil jaishi, ta haɗu da sojojin musulunci, min gairi an tu'allima Khalidan bidhalik, kahin ta faɗa ma Khalidu cewa ita fa za ta je ta yi yaƙi a matsayin shi na kwamanda na gaba ɗaya. Wa qalat, tace ala ayyi babin qutila ba'ali, a wace ƙofa daga cikin ƙofofin garin Ajnadin aka kashe mijina, domin in je in rama masa, in je in ɗauko masa fansa. Fakila laha, sai aka ce mata ala babi Tuma, akan babu Tuma. Wallazi qatalahu, kuma wanda ya kashe shi, huwa sihirul malik, shine surikin sarkin garin, shine ya kashe shi. Fasarat ila ashabi Shurahbil, sai ta je wajen sojojin bataliyar sahabin manzon Allah Shurahbil ibn Hasana radiyallahu anhu.
Qala Shurahbilu ibn Hasana, Shurahbilu dan Hasana yake cewa, kun san wannan abin da yasa ake ce masa haka? Uwarsa ce Hasana, wanda aibi ne a kira ka da sunan mamanka, ko ba aibi ba ne? Sai Annabi Isa alaihi salam, shi ka a kira shi da sunan mahaifiyarsa daraja ce, ɗaukaka ce, saboda shi an haife shi da uwa kawai ba tare da mahaifiyarsa ta haɗu da ɗa namiji ba. Amma duk wanda ka gani an haifa in banda Annabi Isa ko Annabi Adam alaihi salam, to sai da mahaifiyarsa ta yi aure ne ko kuma ta kwanta da ɗa namiji, ko da ba na aure ba ne. Ashe kaga uba shi yake da wuyar samu, uwa kowa yana da ita, ba wanda baya da uwa ko, amma uban shi yake da wuyar samu. Don haka a kira ka da mahaifiyarka kamar naksu ne, ina uban naka? To shi gashi ana kiran shi da sunan mahaifiyarsa Shurahbilun Hasana. Sai malaman tarihi suka ce babansa sahabi ne, amma ya mutu ya bar shi tun yana ƙarami. Uwarsa sahabiya ce, ta ɗauki nauyin tarbiyyantar da shi har aka san shi da ita, har ana ce mai ɗan Hasana, ɗan Hasana. Mai laihi? Babu laihi, amma yana da babansa. To shi wannan Shurahbilu ibn Hasana radiyallahu anhu ya ce ra'aitu, da idanuna na ga yawma hisari Dimashq, ranan da aka kewaye Dimashq aka samu su takunkumi, wanda nan ne Ajnadin yake, inda wato yankin Ajnadin yake inda an ka kashe mijinta. Sai ya ce rajulan, na ga wani mutum ala babi Tuma, yana nan ƙofar Tuma, sunan garin kenan, ya hamilu salib, yana ɗauke da cross. An san cross ko? Yawa, yana ɗauke da cross. Wa huwa amama Tuma, yana nan wato a ƙofar garin da Tuma. Wa huwa yushiru ilaihi, shi wannan mutum yana nuna wannan cross, yana cewa Allahumma ansur hadha salib, Allah ka taimaki wannan cross, wa man ladha bihi, duk wanda ya nemi kariya da wannan cross Allah ka kare shi. Allahumma azhir lahu nasratahu, Allah duk wanda ya nemi kariya da wannan cross ka bayyana masa nasararsa, wa a'li darajatahu, ka daga matsayinsa. Yana tsaye bakin ƙofar yana wannan addu'a mummuna ta shirka. Qala Shurahbilu, sai Shurahbilu yake cewa wa ana da'iman anzuru ilai, ni dai ina tsaye ina tsura masa ido. Id ramathu zawjatu Abani, ashe shine makashin mijinta. Sai mata Aban wadda ba a san ma da zuwanta ba sai ta jehe shi binablatin da kibiya, falam tukhti ramyataha, bata kuskure jifarta ba. Wa idha bis salibi kasaqata min yadihi, sai ga cross ya faɗo daga hannunsa, ga Allahnsu yana faɗuwa. Wa hawa ilaina, ya karkato muna, ma'ana shi wannan cross ya taso muna. Wa ka an ya anzuru lam'an aljauhar, ni gani kamar ina kallon hasken wannan dutsen da aka yi wannan cross na jauhari, min jawanibihi, ta sasanninsa. Fama fina illa man badara ilaihi liyakhudhahu, ba wani daga cikin mu face sai da ya tasama wannan cross domin ya ɗauko shi. Wa qad istatara bidirk, shi ko mai cross ɗin da ya ga ruwan kibiya sai ya nemi tsari da ainihin wato garkuwa. Wata zahama ba'duna ala ba'din, sai sashen mu suka yi cincirindo akan sashe. Kullum minna yasbiqu ilaihi liya'khudhahu, kowane daga cikin mu yana sauri ya kai ga wannan cross domin ya riƙe shi, saboda mi da jauhari aka yi shi, kayan kuɗi ne. Wa nazara aduwwullahi Tuma ila zalik, shi ko makiyin Allah da an ka halba da waccan kibiya na Tuma, na garin Tuma, sai kalli yadda musulmi suke ƙoƙarin riko wannan cross, ya san in sun ka kai ga cross ɗin, cross ɗin ya kai ga hannunsu, daraja cross ta zube. A cross a hannun musulmi wace daraja yake da ita? Bai da ita. Ila zalik min tanakkus salib, ta yadda cross ya koma baya, al'azam, wanda cross ɗin shine mafi girma, wa ihwa'ihi ila almuslimina, da yadda ya karkata zuwa ga hannun musulmi za su kama shi su riƙe. Fa inda zalika taghayyaza Tuma, shi wannan makiyin Allah na Tuma a daidai wannan lokacin sai hasala.
Wa azuma alaihi al'amru, lamarin ya girma gare, gashi an halbe shi, ga cross ɗin shi ya kai hannun musulmi. Wa qala, ya ce yablugul malika, labari zai kai ma babban sarkinmu surikina, anna salibal a'zama, cewa wannan babban cross ukhidha minni, an ƙwace shi daga hannuna, wa malakatuhu al-arab, ya koma mallakar Larabawa. La kana dhalika abada, ya ce wannan ba zai yi ba har abada. Thumma innahu hazzama wasdahu, sai wannan arne ya manta da zahin kibiyar da anka halbo masa, ya ɗauko ɗamara ya ɗaure tsakiyarsa, wa akhadha sayfahu, ya ɗauki takobinsa. Wa qala, ya ce man sha'a minkum, ya ce marundunar kafirai, duk wanda ya ga dama daga cikin ku falyattabi ani, yabi ne, wa man sha'a falyaq'ud, wanda kun bai ga dama bai zama ne, fala budda li min alqawmi, yau kam ko ni ko mutanen, yana nuhin musulmi, asa an ushfiya sadari, akwai fatan in warkar da kirjina daga bakin cikin da yake tare da shi. Fatabi'ahul qawmu, sai mutanen shi kahirai sun kabi shi kaljaradil muntashar, ga sunan da yawa kamar yadda ka san kwara ta yi hira. Wa nazara Shurahbilu ibn Hasana, shi ku Shurahbilu shugaban sojojin musulmi wanda Khalid ya nada, yana kallo ila aduwullahi, zuwa ga wannan makiya Allah ya taso mai, wa huwa muqbilun, ya huskanto shi, faramas saliba min yadihi, dama cross din yana hannun shi, sai kaɗi da shi, wa sadamahu, yayi tuho mu gama da shi. Falamma ra'a aduwullahi salib, yayin da shi wannan maki Allah ya ga cross din shi maramiyan, an yi jiwa da shi a ƙasa, to dama shi ya ɗauke shi da daraja. Alal ardi saraha bi ashabihi sarhatan ha'ila, yasa ihu cikin mutane ne, ihu mai ƙarhi. Wa nazara zawjatu Abana ibn Sa'id, ita ko wannan Ummu Hakim mata Abani ibn Sa'id wanda an ka kashe, radiyallahu anha wa an radiyallahu anhu wa anha, tan sai ta yi kallo ila hamlati aduwullahi ala Shurhabil, zuwa ga yadda shi wannan makiyi Allah ya kawo hari ga sahabin manzan Allah Shurhabil. Faqalat man hadha, tana kallon taron su tace wannan fa waye shi? Qalu, suka ce sihirul malik, ai surikin nan ne na sarki, wa qatilu ba'alaki, shine ya kashe mijinki Abanam na Sa'idin. Falamma sami'at dhalika minhum, yayin da ta ji wannan labari da gare su, hamalat hamlatan azima, ita ma sai ta shirya kai hari, kai harin mai girma, ila an qarabathu, sai da ta yi kusa ga wannan kahiri, wa ramathu bi nablatin, ta jehe shi da kibiya. Wa kana rumu arhabuha, kahin ta je Rumawa, kahiran Rumawa sun ba ta tsoro. Falam taltafit ilaihim, bata damu da su ba, bata waiwaye su ba, duna an hafaqat nablatuha, sai da bugun kibiyarta ya auka ala sahibiha, ga mutumin da take nuhi, shine makashin mijinta. Wa qalat, da za ta jefa kibiyar ta ce bismillah, da sunan Allah. Me take nema? Ba sa'a ba? Kaga yadda ake neman sa'a, ana neman sa'a ne da sunan Allah, ba wurin bokaye ba, ko malaman dubba, ko malaman cibbo, ko yan sihiri. Sai dai in baka yarda da Allah ba, sai ya barka ka ɓaci, sai ka je wajen bokaye, sai kun buƙatar ta biya. Dama ko da baka je wurin bokaye ba, wallahi sai buƙatar ta biya. Ta amma saboda baka yarda da Allah ba, sai Allah ya barka ka ɓace, ka karkata, sai Allah ya ƙara karkatar da kai. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum, haka Allah yake tsarin sa. Allah ka shiryar da mu. In ko kan nemi ka gane, kana neman shiriya, sai Allah ya ƙara maka shiriya. Wallazina hatadaw zadahum huda, masu neman shiriya Allah zai ƙara musu shiriya. Allah ka ƙara mu da. Sai ta ce bismillahi, da sunan Allah, sa'a take nema, wa ala barakati rasulillah, kuma zage wannan halbi ne akan ko bisa albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Thumma atalaqatha, sai ta saki wannan kibiya. Wa kana aduwullahi, shi wannan maki Allah mai sojoji makashin mijinta, wasilan, lokacin da ta saka mai kibiya ya iso ila Shurahbil, zuwa sahabin manzon Allah Shurahbil, id ja'athu nabla, yayin da kibiyar wannan mata ta iso masa, fa asabat ainahu al-yumna, sai ku ta same shi a ijiyar dama, masha Allah. Fa sakanatin nabla, kibiyar sai ta zauna fiha, a cikin ijiyar.
Fataqahqara ila wara'ihi, sai koma baya, sarihan, yana mai ihu. Wa hammad bi an tarmiyahu, tayyinuhin ta koma jifarsa, bi ukhra, da wata jifar. Fatabadar ilaihi rijalu, sai sojoji daga cikin kokon mazajensa daga cikin sojoji sai suka yi sauri, wastataru bi tawarik, suka bashi kariya a cikin jama'arsa. Wata badara ilaiha qaumun minal muslimin, ita ma ana ta ɓangare sai wasu mutane daga cikin musulmi suka yi sauri, yuhamuna anha, suna bata kariya. Kowa ya kare nashi, mace mai kaman maza. Falamma amidat min sharri al'ada, yayin da ta samu aminci daga sharrin makiya Allah, akhadhat turmi min namli, akhadhat turmi ko tarmi bin namli, ta ci gaba da jifa da wato kawai ta ci gaba da ɗani kibiya tana halbawa. Thumma innaha ramiyat iljan, sannan ta halbi wani kahiri min Rum, daga cikin Rumawa. Fa asabat sadrahu, ta ji masa a ƙirji, fasaqata hawiyan ila al-ardi, ya kwadi a kasa yana sumamme. Walau kanat an-nisa'u kamithli hadhihi la fuddilat an-nisa'u ala ar-rijali, inda duk mata sun zamo kamar wannan mata, suna da jaruntaka irin wannan mata, la fuddilat an-nisa'u ala ar-rijali, da kam mata da yawa sun fifici maza. Haka ne ko ba haka ba? Namiji nawa matsoraci? Suna nan da yawansu. Wai wani ake ba da labari, ɓarawo ya shigo gida ne. Ɓarawo, mata ta ce, "Mai gida, ɓarawo." Ya ce, "Ke Musa ce, kyanwa ce." Ta ce, "A'a, ni fa na ji tahiyya shi mutum ne kuma ɓarawo ne." Ce, "Na ce miki kyanwa ce, Musa ce, ba ɓarawo ba ne." Sai da gari ya waye, ko da sun ka duba babu buhun shinkafa, an ɗauki. Ta ce, "Na ce ma ɓarawo." Me ya hana shi hituwa? Tsoro. Kenan mace nawa a cikin gida? Biyu. Wallahi wasu gidajen duk mata ne a ciki. Ita mace tana karɓa sunan mace, dama macen ce. An gane ku? Shi ko ha namiji. An gane ku? Yace wa kan min nisa'in, da yawa wasu mata, tastahiqu wasfar rujula, sun cancanci a ba su siffar mazantaka, duna ba'dhir rijali, banda wasu maza. I haka ne, wallahi na rantse da Allah, inna hal butula, wannan mata ta nuna jaruntaka, fi asma ma'aniha, cikin mafi ɗaukakar ko cikin mafi girman ma'ana ta jaruntaka. Duk wata ma'ana da jaruntaka take nunawa, wannan mata ta nuna ta, jaruntakarta tana ɗaukar wannan ma'ana. Butulatun fi sabri, ta nuna jaruntaka dangane da haƙuri da juriya. Butulatun fi tarhiya, ta nuna jaruntaka dangane da saukar da kai, sadaukar da kai. Butulatun fi thabati, ta nuna kariya dangane da dagewa alal mabda'i, ko kuma riko akan aqidarta. Butulatun fi shaja'a, ta nuna jaruntaka dangane da yajin rai, mu canza fassarar. Waddifa'i, da ba da kariya, anil haqqi, daga gaskiya, a ba gaskiya kariya, a ba addinin Allah kariya. Butulatun, ta nuna jaruntaka, fil jihadi, wajen yin jihadi, fi sabilillahi ta'ala, domin daga kalimar Allah maɗaukaki. Butulatun, ta nuna jaruntaka, fi hubbi shahada, wajen son yin shahada, awun nasri, ko kuma su samu nasara su kashe arna. Butula ta nuna jaruntaka fi salamati dini, domin ganin addinin Allah ya kuɓuta daga aibin da kahirai suke jingina masa. Wa quwwatil yaqini, ta nuna jaruntaka dangane da ƙarhi na yaqini. Muna da yaqini kam, tabbas muna da yaqini. Me yaqini? Tabbacin abubuwa. Yanzu Allah nawa ne? Ba guda ba ne? Ai muna da yaqini ko dangane da wannan. Amma akwai ababen namu cikin addinin suke, sai ka iske ba mu da yaƙini dangane da su, shi yasa muke ta wahala. Muna da ƙarancin tawakkali da yaƙini. Waɗannan sifofin guda biyu ɗabi'o'i ne kyawawan da ya kamata a ce kullum muna inganta wato ƙarhinmu ko alaƙanmu da su. Abin da yasa ni ce muna da ƙarancin yaƙini, yanzu ka tabbatar idan ka yi addu'a, Abdulaziz, Allah zai amsa ba ko ba zai amsa ba? Baka ko shakku Allah zai ansa. Ta ma yanzu sai kana son $5 ka sai fiye wata, wa za ka roƙo, Allah ko Alaji?
Ba za ka roƙo dan Allah. To me yasa za ka roƙon Allah, za ka roƙon Alhaji? Da Allah da Alhaji wa fi zama kusa da kai? Ni ta ba da wannan misali. Allah. To me yasa ba za ka roƙi Allah ba? Saboda kana ganin Allah daɗewa zai bai baka ba. Ka fassara Allah a hakan, sai kuma Allah ya ƙyale mu a hakan. Yanzu nan akwai wata addu'a da suna ta karantar, mafi yawancin mu mun iya ta, balma mun karanta. Bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai was samiul alim. An ce in ka karanta ta sau uku da safe ba abin da zai cutar da kai, haka da marece har gari ya waye ba abin da zai cutar da kai. Muna karantawa kuma mun yi imani da ita, kuma har in wani abu ya same ka, ka ƙetare rijiya da baya, sai ka ce a addu'an nan ce da ni karanta. Amma me yasa muke karanta ta kuma sauro yana bugun mu? Bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un, da sunan Allah la yadurru ma ismihi shay'un, shay'un wani abu, la yadurru shay'un, komi na shiga ciki ko sauro bai ciki. La yadurru ma asmihi, baya cutarwa in dai an ka ambaci sunan Allah. Ta amma me yasa muna ambatan sunan Allah amma gashi yanzu ma yana bugun mu? Saboda ba mu da yaƙini tana ba mu kariya daga sauro. Wallahi da muna da yaƙini tana ba mu kariya daga sauro, da Allah ya kare mu daga sauro. Yaƙinin namu bai da yawa. Kullum mu riƙa inganta yaƙinin. Wannan fahimta ta ce, ban san ko tana da kan daidai ba. Na'am. Allah ya shirye da mu. Wa quwwatil yaqin, mu riƙa samun ƙarhin yaƙini. To ita ta nuna ƙarhin yaƙini a cikin wannan jaruntaka tata. Wa tula jaruntaka ce tarbiyatin ta tarbiyya. Kai da ganin ta ka san wato ta samu asasi na ƙwarai, ta samu kyakkyawar tarbiyya wa bina'in da kyakkyawar gini tun daga iyaye ko malamanta. Tula ta nuna jaruntaka tadhiyatin ta sadaukarwa wa fida da fansar addini da kai. Ta ista yadda ta ba da kanta domin addinin Allah ya ci gaba. Akwai waɗanda haka suke. An samu daga cikin sahabbai, an samu daga cikin tabi'ai, kai har yanzu akwai waɗanda sun yadda su ba da kansu don addinin Allah ya ci gaba. Akwai su. Mala ya ce butulatu salahin wa wafa'in, wato jaruntaka ce ta wato gyara da kuma cikawa. Wannan kenan. Allah Ubangiji ya gafarta musu. Allah da mu da su ka haɗa mu a cikin aljanna. Banda wannan sai mala ya ce gaban magana ta gaba, shaja'atul lisani, jaruntaka halshi. Halshen kai zamo jarumi, wata siffa ce kyakkyawa wadda ake so a matsayinka na musulmi ka siffantu da ita. To ya jaruntaka halshe take? Ashe kaga jaruntaka kaso daban-daban take. Sai mala ya ce wa min a'zami alwani shaja'a qaulul haqq. Na daga cikin mafi girman nau'ukan jaruntaka faɗar gaskiya. Ka faɗi gaskiya. Mai waƙa ya ce in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komi ta ka zaman maka ka biya. Ai faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, qulil haqqa walau kana mur. Wa in kana murran, koda wannan gaskiyar da za ka faɗa za ta zamo matsala gare ka, to ka faɗe ta. Ai Allah yana ganin ka kuma shine umarci ka da faɗar gaskiya, zai baka kariya. Amma wannan wani mataki ne ba kowa yake kai wannan matakin ba. Muqamin la takhafu fillahi lawmata la'im, duk zargin mai zargi ba ruwanka in dai an ce wannan lamarin na Allah ne. Baka san wani akan matarsa ba komai yana yi. To su mutanen kirki kan Allah komai suna yi, kuma duk abin da zai same su kan Allah ba damuwarsu ba ne. Wani kan dukiya, haka dai kowa da abin da ya karkata zuwa gare. Wal akadhu ala yadi zalimin, da kuma riko akan hannun azzalumai, waɗanda azzalumai lalle kai iya ƙoƙarinka in ma ka samu taimakon wasu ne, lalle sai kun hana su zalunci. Wa hamluhum alal haqqi hamlan, ku yi ƙoƙarin ɗora su akan gaskiya. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce sayyidu shuhada'i Hamza, shugaban shahidai shine Hamza dan Abdul Muttalib, baffansa. Shahidai gaba ɗaya shine shugabansu. Wa rajulun qama ila imamin ja'irin fa amarahu wa nahahu faqtalahu. Shugaba na biyu na shahidai, shi kan da siffa ake samun shi. Na farko an ba mu labarin zatin shi, mutum ne wato wanda an ka ba mu labarin shi kuma ya tafi da zatin shi, don haka ba za ka iya zamowa Hamza ba.
Wannan shugabancin da annabi ya naɗa shi a kai ya riga ya zauna kansa, ba zai taso ya dawo gare ka ba. Ta amma wannan warajulun an faɗa muna shine da siffarsa, kuma wannan siffar kana iya siffantuwa da ita. Sai ce warajulun, mutum na biyu wanda zai zamo shugaban shahidai, wani mutum ne kama ila imamin ja'ir, da ya tashi ya tasan mu wani shugaba karkatacce azzalumi, fa amarahu, ya umarce shi ya daina zalunci, wani hahu ya hana ya fa'amaru, ya umarce shi da yin adalci, wani hahu ya hane shi dangane da zalunci, faqatalahu, sai wannan shugaban girman kai ya kama shi sai kashe wannan mai wa'azi. Akwai irinsu, wa idza qila lahu taqillaha akhazathu al-izzatu bil ithmi fa hasbuhu jahannam. Kana ce mai ka ji tsoron Allah, sai izza ta kama shi, izza ta sabo ta kama shi. Allah ya ce dan wuta ne irin wannan. To sai kashe mai wa'azin. To wannan mai wa'azin da an ka kashe don ya je ya faɗi kalima ta gaskiya a wurin shugaba wanda yake azzalimi, yana daga cikin shugaban shahidai in Allah ya tashi alkiyama. Allah ya sa mu cikin su. A wannan ba addu'a ba ce kawai, dole sai an tashi an gwada, ko ba haka ba? Aiki ne. In ka san wani shugaba azzalimi, to kakka damu da ƙarhin shi da power da yake da ita, ka je ka gaya masa gaskiya. In ya kashe ka sai ka samu wannan. Amma ba wai Allah ya sa mu cikin su ba ka ce amin, kana nan kana ta cin kwai da kwai. Sai malam yake cewa a wa zalika nushahiduhu bi wuduhin. Wannan misali mun kai nan ko? Wa an Tariq ibn Shihab, hadisi daga Tariq dan Shihab radiyallahu anhu, Allah ya dare shi, anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani mutum ya zo ya tambayi annabi, wa qad wada'a rijlahu, haƙiƙa ya ɗora ƙafarsa fil gharzi, a cikin likafa. Wa ya ɗora ƙafarsa a cikin likafar doki? Shi annabin koko shi wannan mutumin? An fahimta ko? Anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa qad, alhali haƙiƙa wada'a rijlahu, ya ɗora ƙafarsa fil gharzi, a cikin likafa, yana niyya hawan mi doki. To ya ɗora ƙafarsa? Ad-damiru ya'udu ila aqrab mazkur ko annabi kenan. Ai sai tambayi annabi, ayyul jihadi afdal, shin cikin jihadi wane ne mafi falala? Mun ji an ce jihadi yana da falala, kaza jihadi ne shi ma yana da falala, kaza shi ma in an yi shi jihadi ne yana da tashi falala. To in an haɗa nau'ukan jihadi gaba ɗai, wani jihadi ne ya yi falala? Kala, sai ya ce to jihadin da ya yi falala ba wai wanda ake zuwa a yi buga in buga ba, kila ka dawo ka samu nasara ko ka yi shahada a can. Sai annabi ya ce a'a, kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir, kalimar gaskiya da za ka faɗa a wurin basarake ko shugaba wanda yake ja'iri azzalimi shine jihadin da ya fi kowane jihadi. Yanzu irin wannan jihadi akwai shi? Babu shi. Ko akwai shi? Wato masu yin shi a ɓoye suke yin shi. Ta amma inda suna yi din da an ganci ya fito a hili. Saboda su waɗannan sarakunan waɗanda ake kira azzalumai, wa'inda ba a isa a faɗa musu gaskiya ba, duka faɗa musu gaskiya sai an ji labarinka. Ina su Shak Jafar Mahmudu Adam, ina su Shak Albani, me ya kashe su? Faɗar gaskiya, ko ba haka ba? Ko kai tsaye ko kuma a kaikaice. Allah ya karɓi shahadarsu. Wa zalika nushahidu bi wuduhin. Wannan ya ce, wannan sai malam ya ce wannan ai muna kallon shi ga hili, a faɗi gaskiya wurin basarake kuma wannan gaskiyar ta zamo matsala. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya lisawa shi jihadin da fi kowane jihadi, ya ce abu ne wanda muna ganin shi ga hili fi ardil anbiya'i alaihi musallam, cikin bayyanawa ko bijirowar da annabawa suka yi ma mutanensu ibadatallah, bauta Allah, su ce Allah kaɗai ake bauta ba a gaban sarakunan, wa tauhidahu, su ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wa nabdhi shirki, da yin watsi da shirka, wal authani, da yin watsi da gumaka. Suna faɗar wannan fi balatil jababira, a cikin gidajen sarauta na kangararrun sarakuna, wa qusuril akasira, suna faɗar wannan a cikin gidajen sarauta na wato sarakunan Kisra, wa masakinal qayasir, Da kuma wuraren sarauta na ainihin wato sarakunan Kaisar. Kama hadatha min Musa wa Harun, kamar yadda wannan ta faru ga Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Harun alaihi assalam, inda ma zakkara Fir'auna, lokacin da suka tunatar da Fir'aun. Waye Fir'aun? Ga taken sanan, la'anahu Allah, Allah ya tsine masa albarka. Kaga aikin ƙwarai da mugun aiki ko? In kai aikin ƙwarai Allah ya da kai, sai a riƙa faɗa ma radiyallahu anka ko rahimahullah, Allah ya ji kanshi, Allah ya dare shi. Amma kaga irin su Fir'aun sai aka ce la'anahu Allah, Allah ya tsine masa albarka. To Allah ya tsine masa albarka. Sai dai wannan tsinuwar kai don ka fahimci wani ba daidai yake ba, kuma ya mutu akan wannan rashin daidan, kakkai masa ita. An fahimta ko? Musamman in ya mutu musulmi, amma ya mutu yana mai saba ma Allah, komi girman sabon. Aqidar mu ta ahli sunna wal jama'a, sai dai ka ji masa tsoro, ka roki Allah ya gafarta masa, amma kar ka tsine masa. Kar a ce ai mashhurin barawowa ne ya rasu ko ya mutu, tir, Allah ya tsine mai, Allah ya ƙara nauyin ƙasa. A inda yana karɓa sunan musulunci, ƙa'idar mu ta ahli sunna wal jama'a haramun ne kai mai wannan. Ai abin da yayi kaba'ira ce, saba ma Allah ne, ko ba haka ba? Yana yiwa Allah ya yi masa. Ba ga wata karuwa ba, in an ce karuwa me aikinta? Zina, ba kaba'ira ba ce? To sai ta shayar da kare ruwa, sai Allah ya bata aljanna. Ashe kaga bawa bai kamata ya shiga, wato kar ka shiga tsakanin bawa da ubangijinsa, kar ka yi wannan. Amma neman Allah ya yi masa. Kamar yadda duk yadda mutum ya zama mutumin kirki, lamba farko a garin ku shi ake lissafawa, karkace dan aljanna ne, a'a, sai dai mi muna masa kyakkyawan fata. Kara ce Abubakar Mahmudu Jume ce kaga mazan aljanna, wa ya gaya maka? Baka da wannan damar, sai dai kuna kyautata masa zato, inda kurakurai kuna roƙon Allah ya yi masa. Wannan shine. Ballantana a samu wani wai yana gafarta ma mutane, wannan kuskure ne wallahi. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba mai gafarta zunubai sai Allah, in ji nasi na Alqur'ani mai girma. In ko aka ce a ai zunuban da yake tsakanin shi da mutane ne yake yayewa, to wannan sai an je wani wuri. Ai duk gamu kawai kana hulɗa da ni, wani ya yawanci na gafarta maka, kai ma duk na gafarta muku, ko ba haka ba? Shi ma wannan ya tashi ya ce a ni ma na gafarta muku. Ba wata matsala ba ce wadda take bance wani mutum daga cikin mutane, a'a, kowa ma na iya yahi abin da yake tsakanin shi da mutane. Amma wai ka ce ka yahe ma wani mutum haƙƙin Allah, wannan wallahi kahirci ne, ba daidai ba ne. Allah da kansa yake shelantawa, ya ce wa man yaghfiru dhunuba, wa yake gafarta zunubai? Sai Allah ya toge ya ce illallah, sai Allah. To ya za a samu wani kuma ya riƙa gafarta ma mutane saboda cewa Allah Ubangiji ya mana kariya. Sai malam yake cewa a zakara, sun tunatar da Fir'auna, Fir'aunu la'anahu Allah, Allah ya ɗebe masa albarka. Bi wa'adillahi, sun tunatar da shi wato alƙawalin da Allah ya yi cewa in ka tuba ka yi imani, Allah zai kai ka aljanna. Ƙwarai kuwa, duk kafircin Fir'aunu da ya tuba da Allah ya kai shi Fir'aun, yadda Allah ya kai shi aljanna, duk kafircinsa. Haka mai waƙa ya ce walau anna fir'auna lamma taga wa qala ala allahi ifkan wa zura anaba ila allahi wastaghfara lama wajada Allaha illa ghafura. Duk ta'addancin Fir'aun da ya koma ma Allah ya ce Allah na tuba, da Musa ya ce tuba, ya ce na tuba, la ilaha illallah Musa rasulullah, wallahi dan aljanna ne. Ta amma bai faɗi kalmar ba sai da ya zo nutsewa a cikin ruwa, ya so ya ma Annabi Musa gwalo a cikin aljanna. Allah ya ce ina al'ana, ba dan Allah za ka yi ba kenan. To sai ya tunatar da shi bi wa'adillahi, da alƙawalin Allah, wa wa'idihi, da kyacewarsa. Yace mai akwai barazana ga wanda ya mutu yana kahirci, ballantana ma wanda ya ce ma kansa Allah. Wa azmatihi, ya tunatar da shi girman Allah. Allah fa ba a wasa da shi saboda girmansa, ko ba haka ba? A Najeriya waɗanne ma'aikata suke da girma? Ba sojoji ba? Ana wasa da su? Ba a wasa da su. Amma nan Nijar sai dai ga ba su ba ne, ko ba haka ba? Su ne ko hannan ba jandarma ba? Zan ga soja cikin mutane ana wasa da shi.
Siffa ce haka nan ko, amma su suke ai kowace ƙasa sojoji su suke da girma, ko ba haka ba? A ba mu ganin Shata, Shatan waƙa ko menene sunansa, wanda ya ce ashe mu bayan mata muke, da ya zo wajen sojoji ya aka yi sai toge ku, ko ba su ne toge ma ba? Na'am, shugabannin ƙasa na toge ma. To ko dai wajen sojojin ya hatara, manya ne, Allah ya ƙara musu matsayi, ko ba haka ba? So yanzu idan ka zo wajen soja, akwai wasu sojoji daga Illela in za ka je Sokoto wani gari Gwarba, kayin ka shiga Gwarba ko in ce Gwarba, kayin ka shiga Gwarba akwai sojoji ko babu? Duk abin da mutum ya kai, akwai get-get na ma'aikata da yawa. Duk abin da ka kai za ka ci gaba da abinka babu damuwa. Ka ɗauki waya, duk inda ka je wajen checking point ya kamata kar ka ɗauki waya, amma wasu wuraren sai kai ta ɗauka baka damu ba. Amma kana zuwa wurin sojoji za a sanar da kai, masu waya su daina, an kawo wurin sai kaga kowa ya dawo cikin hayyacinsa. Saboda mi? Girmansu da matsayinsu. To masu saba ma Allah, Allah bai da girma a wurinsu ne? Idan akwai wani wanda ya kamata kada a saba ma saboda girman shi, waye? Allah. Don haka wajibi ne mu riƙa tuna girman Allah a cikin zukatanmu. Wannan yana taimakon mu akan mi kada mu saba masa. Wani zaka ga ya samu kansa inda ba kowa sai shirin saba ma Allah. Wallahi da zai tuna girman Allah da ya bari, kuma da wannan tunani ya zamo alkhairi gare shi. Allah ya shirye mu. Sai malam yake cewa suka tunatar da shi girman Allah wa tauhidihi, suka tunatar da Fir'aunu tauhidin Allah, ma'a ma yuzannu an yaf'alu, tare fa da zaton abin da ake tunanin Fir'aunu zai aikata ga Musa da Harun min zulmin, na zalunci, wa tajabburin, da girman kai. Qala lahuma rabbuhuma, sai ubangijin Musa da Harun ya ce musu idhaba, ku biyu ku je, ila Fir'aun, zuwa ga Fir'aun, innahu taga, Fir'aun ya yi girman kai, ya ƙetare iyaka, ya ƙetare haƙƙinsa, ya shiga haƙƙinmu. Faƙula lahu, amma in kun je wurinsa ku faɗa masa ƙaulan, magana, layyina, mai taushi. Me yasa za a faɗa ma Fir'aunu magana mai taushi? Lallahu ya tazakkara, saboda ya wa'astu, aw yakhsha, ko ya ji tsoron Allah. Cikin magabata, khalifofin da aka yi, ina ganin a daular Umayya ne, akwai Khalifa Harunu Rashid in ban manta ba. Wani mai wa'azi ya zo wuri ne ya caccake shi sosai. Shugaba ya soke kai, shugaban ya soke kai. Bayan mai wa'azin ya ƙare wa'azin shi mai zahi, sai yake tambayarsa, ya ce don Allah da ni da Fir'aunu wahi kangara? Mai wa'azi ya ce a Fir'aunu ya yi ka kangara. Fir'aunu da ya ce shi Allah ne, kai ko musulmi kake, illa ne kana zalunci. Ya ce yawwa, ɗaya. Da kai da Annabi Musa waye zama mutunan kirki? Ce a Annabi Musa annabin Allah ne, ya za ka haɗa da annabin Allah? Ya ce ok, ni ban kai kahircin Musa ba, astaghfirullah, ban kai kangarar Fir'aunu ba, kai ko baka kai kirkin Musa ba. To duk da haka, da kirkin Annabi Musa da Allah ya aika shi wurin Fir'aunu da kangararsa, sai Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkara aw yakhsha. Ka faɗa masa magana mai taushi, ko ku faɗa masa magana mai taushi, mai yiwa ya wastu, mai yiwa ya ji tsoron Allah madaukakin sarki. Amma kai ka zo kana faɗa mai waɗannan maganganu, duk da ni ba kahiri ba ne, kai ba annabin Allah ba ne. Sai mai wa'azi ya kai ƙasa, ganwo ya birkice ma dami. So da dama akwai waɗanda wala za su bijire saboda mai masu wa'azin ba su iya wa'azi ba. Gashi fa kahiri ne Allah ya aika annabin Allah, babba daga cikin annabawan Allah, balma annabawan guda biyu, amma sai Allah ya ce musu faqula lahu, ko ku faɗa masa qaulan layyinan, magana mai taushi, la'allahu, akwai fatan ya tazakkar, ya wastu, aw yakhsha, ko ya ji tsoron Allah. Sai suka yi koke suka ce, kala, su bi suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, inna nakhafu, mu muna jin tsoron, an yafruta alaina, yi muna girman kai, aw ya tsaga, ko ƙetare iyaka game da mu. Qala, sai Allah ya ce la takhafa, kar ku ji tsoro, innani, lalle ni, ma'akuma, ina tare da ku. Allah yana tare da gangan jikinsa, Allah yana tare da su da zatinsa. Ba a ce ma Allah da gangan jiki ko, saboda tarbiyya da ladabi zuwa ga zatin Ubangiji, sai dai a ce zati, in ji malamanmu na tauhidi. Na'am, Allah yana tare da su, yana nuhin da zatinsa?
A'a, zatin Allah kan maɗaukaki ne, ko ba haka ba? Ar-Rahmanu alal arshi stawa. To yana tare da su da mi? Yace asma'u, ina ji, mana ina tare da ku da jina, wa ara, ina gani, ina tare da ku da ganina, kuma zan taimaka muku. Fatiyahu, ku zo masa, fakula lahu, ku faɗa masa, inna, lalle mu biyun, rasula rabbika, manzannin Ubangiji ne ka ne. Fa arsil ma'ana bani Isra'ila, ka ƙyale banu Isra'ila matahiyan mu waɗanda kake cutarwa kana cin amanar su, wala tu'adhibhum, ka daina azabtar da su ta hanyar kashe yaran su maza kana barin yaran su mata. Ka ji ina ka bi ayatin, mun zo ma da hujja, min rabbika, kuma daga Ubangijinka ba daga wurin mu ba. Wassalamu ala man ittaba al-huda. Magana ta ƙarshe, amincin Allah daga azaba ya tabbata ga wanda ya bi shirya, kai ko waninka. Inna qad uhiya ilaina, kuma ka sani an yi muna wahayi, annal azaba, azabar Allah tun daga ta duniya har zuwa ta kabari har zuwa ta alkiyama, ala man kazzaba, tana ga wanda ya karyata wa tawalla, ya juya baya. Kala Fir'auna ya gyara zama sai ce faman rabbukuma ya Musa? Baya ubangijinku, domin ni ne ubangijin, kun samu wani ne? Ya salam. Kala, sai Annabi Musa ya ce rabbuna allazi a'ata kulla shay'in khalaqa thumma hada. Ubangijinmu shine wanda ya ba kowa surarsa da shakalinsa da kamarsa, kamar yanda kake kai Fir'aunu, kamar ka ta sha bamban da 'ya'yanka ko babanninka ko wani daga cikin garinku. Allahn da ya canza kamanninku, kowa da kamarsa, da an ganka ana gane ka, a ga ɗansa a gane, a ga ɗanka a gane shi, to shine Ubangijinmu. Sun mahadasa ne shiryar da komi zuwa ga abin da ya dace da shi. Kala, sai Fir'auna ya ce to tambaya ta biyu, fama balul qurunil ula, jama'a da suka wuce na farko, iyaye da kakanni wa'anda aka yi su kahin ku zo ku ce ku annabawa ne, me labarin su? Azaba za a yi musu ko rahama? Kaji wata tambaya, ko ba haka ba? Kun ce ku kuke da addini, mu ko mun sa akwai wanda suka mutu akan irin addinin mu, me labarin su? Ƴan wuta ne ko ƴan aljanna? Kamar yanzu ka zo ka ce mutum wane ka riƙe sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce ai muna da iyaye da kakanni sun mutu akan abin da muke akai yanzu, me mako masa, yan wuta ne ko aljanna? Ba mu labari. Haka za su haɗa ma. To wai yanzu waɗanda suka yi ta maulidi kahin ku da kun ce maulidi bid'a ne, to yanzu me labarin su? Yan wuta ne ko yan aljanna? Ka ji fa an daɗe ana irin wannan tambaya. Sai Annabi Musa kale ya ce ilmuha inda rabbi, ilimin su, sanin yanayin da suke ciki yana wurin Ubangiji na. Fi kitabin, kuma iliminsu yana nan cikin littafin nan na Allah da ake kira Allahul Mahfuz. La yadhillu rabbi, Ubangiji na bai bacewa a cikin iliminsa, baya kuskure a cikin iliminsa, ba irin mu namu ba ne. Wala yansa, kun bai manta abin da ya sani, ba irin ilimin mu ba ne. Na'am, lokaci yayi ne? Saura minti 2. To ina ganin ne ya kamata mu tsaya, sai mu tashi fa'alal mu'mini ko? Abinda mun ka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, kuskure kuma Allah ya yahe muna ya shafe daga cikin zukata. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.